Kalle ni nan. Kin ɗagowa ta dan sosai zuciyarta ke racing. "Okay, ba za ki kalle ni ba?" Goge idanunta ta ɗago tana kallon sa. "Kin yarda da auren nan ko a'a?" Shiru tai tana yin ƙasa da idanunta. Ko a mafarki bata taba tunanin cewa za ta samu miji kamar Muktar ba. Ta san kuma shi ma ba son ta yake ba, zai aure ta ne saboda maminsa. A hankali ta ce, "Shikenan." "Shikenan me?" ya faɗa yana kallon ta. Shiru tai tana baza idanu. Murmushi yayi, dan dama amsar mace idan tana son abu shiru ne, da a ce ba ta yarda ba za ta ce a'a. "Ki tashi ki shiga gida, dare yayi." Yusuf na ganin ta miƙe saurin tsayar da ita. Siyayyar da yayi ya ɗauko a mota ya ƙaraso yana faɗin, "Kin ga siyayyar da yake ta zumuɗin ya kawo, saboda ya ganki har ya manta. Ungwanan." Kai ta girgiza za ta wuce, ya saurin shan gabanta yana faɗin, "Haka za mu yi." Ƙasa ta yi da kanta ta kasa cewa komai. Ga ta wata 'yar mitsila a gabansa. "Ungo." A hankali ta karɓa, risinawa ta tare da godiya. A hanya hanya ya bata ta wuce. A cikin mota ya samu Modibbo, sai da suka bar layin kafin Modibbo ya ce, "Idan ka sake min ƙarya zan naushe ka." Naji ba iya naushi ba, na ji ba iya naushi ba ne. Ƙaramin tsaki Muktar ya ci gaba da tuƙi. "Man, kar fa a yi auren nan ka dinga bata tsoro, ka rage wannan haɗa fuskar. Ina ganin yadda kake blushing idan kuna tare." "Yidi, why not her?" Yidi daban, Yidi daban, wannan daban. "What so special about her?" Yusuf ya faɗa yana kallon sa. "I like her," cewar Muktar without any hesitation. "What? Are you serious?" Dan kallon sa Modibbo ganin yadda yake yi. "Hey man, I like her fa na ce. Why are you surprised? Why are you so surprised? Ban taba ji ka faɗi hakan ba akan wata mace. Amma fa wait, like and love are similar. Are you sure?" "Sure of what?" Modibo ya faɗa yana murmushi. "Ba san ta kake ba? Na daɗe ina noticing ɗinka fa." Shiru kai Modibo ya ci gaba da tuƙi hankali kwance kamar ba shi da damuwa. Washe gari ƙarfe 10 saura Modibbo ya shigo gidan, ya bar Yazid a mota yana bacci. Idi ce ta fito daga kicin, duk ta rame sai haske da ta ƙara. Sauke idanunta ta ganin ya kafe ta da nasa idanu. Ƙarasowa ta cikin falon tana faɗin, "Modibbo, ina kwana?" "Lafiya lau Yidi, ya jikin?" Hawaye da suka sako mata don bata san yadda za ta misalta irin ciwon da take ji ba. Murmushi yana ƙarasowa kusa da ita ya ce, "Za ki ji sauƙi, amma sai idan kina shan magani, kin ji ko?" Goge hawaye ta a hankali ta ce, "Hajiya ta ce wai ka ce a kai ni makarantar kwana." Buɗe ido yayi na kusan saƙon 5 kafin ya ce, "Makarantar kwana kuma?" "Eh," Yidi ta faɗa tana kwaɓe fuska. Ajiyar zuciya ya san Daddy ne ya ce a sa ta makaranta, kuma maybe Hajiya tana ganin boarding ɗin tafi, kuma ya san ta faɗa hakan ne saboda kar yarinyar ta ce a'a. "Eh, ai zaki je ko?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "Ni fa ban taɓa zuwa makaranta ba." Kafin ya magana ya ji ƙarar footsteps. Juyawa ya ganin mai sakowar. Yusuf ne riƙe da trolley babba. Zaro ido Modibbo yana kallon trolley ɗin ya ce, "Kai?" "Yes, komai nake buƙata na saka. Bana so in je in nemi wani abu. Mu je, lokaci na tafiya." "Okay, bari na gaida Hajiya." Ajiye trolley Yusuf ya yi raka shi wajen Hajiya. Yidi kam ɗaki ta wuce. Sai kusan ƙarfe 1 sannan suka isa rigar su Yidi. Karatu Modibbo ya musu kamar yadda ya saba. Shi kuma Yusuf ya wuce gidan su Yidi tare da Yazid. A kwance Muktar ya tarar da Yazid an tuɓe masa riga, Yusuf a gefensa. Yazid sai rarraba idanu yake. Modojin Yidi ce ta shigo tana kallon Yusuf. Ƙasa Yusuf yayi da idanunsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta mai da dubanta ga Modibbo ta ce, "Babban abin da za a fara yi wa yaron nan shine aure, saboda zai magance kaso 70 cikin 100 na abin da ke damunsa." "Aure?" Modibbo ya faɗa yana kallonta. "Eh, ka san shi aure sunna ce mai ƙarfi. Amma Umma, babu macen da za ta yarda ta auri Yazid. Yanzu mata gudunsa suke yi." Miƙa wa Yusuf maganin hannun ta ce, "Shafa masa a fuska." Karɓa ya fara abin da ta ce. Fita ta yi ta bar su don ɗauko ragowar maganin da za a bashi ya sha. Ta fi kwana 2 tana aikinsa. "Man, akwai abin da nake ɓoye maka, am ba zan iya ci gaba da ɓoyewa ba, but please take it easy, ka ji ko?" Ƙuri Muktar ya yi wa Yusuf yana jiran ya ji me zai ce. Sai da ya gama abin da yake sannan ya ce, "Ranar da Mami ta rasu, something strange happened." Babu abin da Yusuf ya ɓoye wa abokin nasa. Zaman da baro Modibbo yana riƙe kansa wanda ya je na mugun sara masa kamar zai rabe. Har yanzu akwai heartless people kamar Anti dama. Take it easy man, ina tunanin abin da Nana ta faɗa, shi yasa ma na sanar da Umman Yidi ta sanar da kai. Kai ya girgiza da sauri yana kallon Yusuf da red eyes ɗinsa ya ce, Nana ma ba a bar yarda ba ce. I don't trust her. Gyaɗa kai Yusuf yayi dan Muktar yana da gaskiya. Za su dai ci gaba da addu'a. Modojin Idi ce ta shigo tana faɗin, "Ungo wannan igiyar, ku ɗaure shi sosai kafin ku bashi wannan maganin. Tabbas in dai yayi turmuzuzu, aljanu aka turo masa. Idan kuma bai yi ba, to sai ku gode wa Allah dan aikin da sauƙi insha Allah." Kada kai kawai Modibbo yana karɓar igiyar da ta miƙo. Sauri sosai Yusuf ya masa ɗauri sosai Yusuf ya masa, sai bin su da ido yake yi. Maganin Modibbo ya karɓa ya fara bashi, wani na shiga wani na fitowa. Komawa gefe suka suna kallon sa gaba ɗayan su, ko motsi bai ba, sai kallon su kawai da yake yi. Modibbo kuwa tausayi yake bashi dan gani yake ɗaurin yayi yawa. Runsa idanunsa ya tashi zai fita daga ɗakin, sunan da Yazid ya ambata ya sa shi juyowa da sauri. Kallon kallo suka fara yi da Modibbo kusa da kallon kallo suka fara yi da Yusuf kusa da shi. Modibbo ya dawo yana kallon sa ya ce, "Me kace?" Manyan idanunsa ya zuba masa, bakinsa sai fitar da farin yawo yake yi. "Muktar, shift," Yusuf ya faɗa don ya ga yadda jijiyoyin kan Yazid ke tashi kamar za su fito waje. Shi ma Modibbo ya lura da hakan, a hankali ya tashi ya koma baya. Modojin Yidi ce ta fita daga ɗakin. Ba ta daɗe ba ta dawo riƙe da ƙwarya a hannunta, ta ɗebi ruwan da ke cikin ƙwaryar ta watsa wa Yazid a fuska. Dubansa ya mayar kanta, ya tashi da ƙarfi kamar zai jijjige inda suke yayo kanta. Matsawa ta kaɗan tana kallonsa. Modibbo ganin abin da yake kamar a fim, Yazid ya zama kamar wani dodo. Ruwan Umman Yidi ta ci gaba da watsa masa tana kallonsa sosai, yake wani irin abu mai cike da ban tsoro. Yusuf kuwa can ƙarshen ɗaki ya koma don yanayin Yazid ya firgita shi. Hakan ya nuna aljanu aka turo masa. Za su yi magana insha Allah, a dai jira lokaci a gani. Daga haka ta fita. Yazid a daidai yanayin da yake kafin bacci ya ɗauke shi. Kallon Muktar Yusuf ya yana faɗin, "Man." Kallonsa Muktar ya ce, "Don't make me loud, man. Why are you acting like a lady?" Gumin da ya jika masa fuska ya goge kafin ya miƙe tsaye ya ce, "Har da karatun Alkur'ani zan dinga masa insha Allah." Gyaɗa kai Modibbo ya fara gyara inda za su zauna don zai yi 2 days shi ma kafin ya tafi. Idi na zaune a baranda tana kallon yadda bishiyoyin gidan ke kaɗawa. Mai gadi ne ya nufo inda take yana murmushi ya ce, "Yar Fulani, kin yi bako." "Gabda ne?" "Eh, wannan dai ne, wannan dai mai zuwan nan ne." Murmushi dai tana faɗin, "Ka ce ina zuwa." Cikin gida ta koma, Abdul ne kaɗai a falon, dama Hajiya ta fita, daga ita sai Farida, Nusu da kuma Abdul. "Zan ɗan fita," ta faɗa tana kallon tiles. Kallon ta na kusan minti 1 kafin ya ce, "Ina zaki je?" "Wajen Gabdo." Haɗa fuska ya ce, "Wuce ɗaki." Sai a lokacin ta ɗago kan tana kallon sa, idanunta sun ciko da hawaye.
Shi abin mamaki yake bashi, wannan 'yar jaririyar har wani saurayi ne da ita. "Dan Allah zan je," ta faɗa muryar tana rawa. Ƙaramin tsaki ya ce, "Je ki." Da sauri ta fito, ko mayafi bata ɗauka ba. A zaune ta Gabda yana shan rake. Yana ganin ta ya wace baki yana miƙewa tsaye. Daga cikin gate ta tsaya tana murmushi. Shi ya ƙaraso inda take yana faɗin, "Kwana 2 ban samu zuwa ba, yanayin aikin mu ne sai a hankali. Yanzu ma ba daɗewa zan yi ba. Ungo wannan," ya faɗa yana miƙa masa ledar hannunsa. Karɓa ta yi ta buɗe. Rake ne sai kwalba wadda ta kamar turare ne, sannan kayan kwalliya irin na Anti Farida. "Na gode," ta faɗa tana kallonsa. "Ki kula da kanki, kin ji? Kin ji ko?" Kai kawai ta gyaɗa a hankali. "Yauwa, ki koma, kar a ga kin daɗe." A hankali ta juya ta koma cikin gida. Murmushi yana lumshe kyawawan idanunsa. Inda ta baro ɗazu nan ta koma ta zauna tana duban kayan ɗaya da ya kawo mata. Ita dai ta ƙagu ta bar gidan nan, ai ta san yanzu baffanta ya haƙura a barta ta koma rigarsu ta ga baɗiya da modojinta. Cikin dare Yusuf na kwance ji kamar ana kiran sunansa. Buɗe idanunsa ya a hankali, Yazid ya gani tsaye a gabansa, ya ninka tsawonsa kusan sau uku. "What?" ya faɗa yana rufe idanunsa da sauri. Zuciyarsa sai racing take yi, jikinsa sai rawa yake yi. Duk addu'ar da ta zo bakinsa ita yake yi. "Yusuf, Yusuf, Yusuf," ya ji muryar Yazid wanda ya manta rabon da ya ji ta. Shiru ya yi, cikin sana ba da sauti kuwu. "Why him? Me yasa ba zai kira Modibbo ba?" ya faɗa a zuciyarsa. Bai kasa buɗe idanunsa ba duk kuwa da ƙananan surutan da yake ji Yazid ɗin na yi har da dariya wani lokacin. Har gari ya fara wayewa bai tashi ba. Muryar Modibbo ya ji yana faɗin, "Ko baka sallah ne, Yusuf?" Kaɗan ya buɗe idanunsa ya ga Muktar zaune yana azkar. Tashi ya yi zaune yana addu'ar tashi daga bacci.
Direction ɗin da Yazid ya kalla ya gan shi yana bacci. Ajiyar zuciya ya sauke, a fili zai yi magana. Yazid ya buɗe idanunsa da sauri, ya tashi ya koma kusa da Modibo, zuciyarsa na bugawa. "Me haka?" Modibo ya faɗa yana kallon sa. "Man, I saw something strange yesterday night," ya faɗa idanunsa ƙyar kan Yazid. Murmushi Modibo ya ce, "Kana acting kamar mace, kar ka ba da mu mana." Ajiyar zuciya ya sauke, ya san Muktar ba zai fahimta ba, so no need of any explanation. Tashi ya nufi trolley ɗinsa, ya ɗauko brush da Maclean, sannan ya fita daga ɗakin. Bayan ya idar da sallah yana addu'o'i, Modojin Yidi ta yi sallama, izinin shigowa suka bata. A sanyaye take kallon su, su kansu sun lura da sanyin da ta. "Tabbas na yi niyyar taimaka muku, amma ina da buƙatar yarinya ta ta dawo inda nake. Ina tsoron abin da zai iya faruwa da ita." Kallon juna da Muktar da Yusuf suka yi don ba su fahimci kan zancenta ba. Aiki irin wannan aiki ne wanda ba kowa ke iya yin sa ba, saboda da yawa iska na shafar yaran masu irin wannan aiki. Idan ba damuwa, zan je wajen ƙanwata a birni, sai a dawo da Yidin nan ɗin, wanda ina ganin ta akan tana nesa da ni. Ajiyar zuciya Yusuf ya yana da faɗin, "Umma, Yidi tana gidanmu, kuma insha Allah babu abin da zai same ta." Kai Modojin Yidi ta girgiza tana kallon ta ce, To kuwa sai dai mu je can gidan ƙanwar tawa a nan kula a riƙa kula da shi yanda zan dinga ganin Yidi." "Shikenan Umma, hakan ne ya hakan ma yayi," cewar Modibo yana kallon ta. Fita dai ta bar su da kallon kallo. "Ba mamaki akwai abin da ya faru jiya," Yusuf ya faɗa yana kallon Muktar. Kai kawai Modibo ya gaɗa, shi dai fatansa Yazid ya samu lafiya ya koma normal life ɗinsa. Duk da baya ga jin magana, ya fi masa akan wannan yanayin da yake ciki. Cikin mugun tsawa yake magana, "Kai da ganin mutumin kaga kasurgumin katon banza, jiki duk ƙazanta, ɗaki sai wani tashin wari yake." Anti da Nur ne a zaune kansu a ƙasa, jikinsu sai rawa yake, musamman ma Nur da ba saba zuwa te ba. In dai kina son ga haukace, sai kin yi zina da mahaukacin da ya yi shekara 10 yana hauka. Sannan idan kina so ya dawwama cikin hauka, zaki binne wannan ƙayar a ƙofar ɗakinsa muddin ya tsallaka. Bai ƙarasa ba ya fashe da wata irin dariya irin ta marasa imani. "Ungwanan, tashi ki fita." Layar da ya cillo mata ta ɗauka, hannunta na rawa ta ce, "To ya batun shi uban nasu? Kwana biyu na ga har magana yake da yaron. So nake ya manta yana da wasu iyalai bayan ni da yarana. Kuma ina so shi Muktar ɗin ya auri ƙanwar wannan yarinyar, ko yana so ko baya so." Dariya ya kuma fashewa da ita yana kallon ta ya ce, "Kwalli zan baku, in har ta saka kwallin suka yi ido huɗu da shi yaron." Bai ƙarasa ba ya fashe da dariya yana, "Ungwanan." Kwallin ne ya cillo musu mai kyau kuwa. Nur ce ta ɗauka hannunta na kyarma. Kuɗi bandar 5 anti ta ajiye masa, sannan suka fito daga ƙaramar bukkar tashi da ke cikin dajin da babu mutane sai bishiyoyi da tsuntsaye, sannan tsaunuka. Fura Modojin Yidi take dama musu. Yusuf na zaune daga gefenta yana mata wasu 'yan tambayoyi game da lamarin Yazid. A ƙwaryar ta zuba masa nashi tana faɗin, "Kai da Yidi ba maraba a fagen tambayoyi." Murmushi yana ya sa hannu biyu ya karɓa tare da yi mata godiya. "Wannan kuma ka kai wa Modibbo, zan kawo na Yazid yanzu." Da to ya amsa yana miƙewa tsaye. A kwance ya tarar da Modibbo yana latsa wayarsa, har ya yi wanka ya sauya kaya zuwa shirt da wando dogo. Zama ya kusa da kafafunsa yana faɗin, "Man, muna buƙatar katifa, fan, lamp and fridge." Tashi zaune Modibbo yana shafa kansa ya ce, "Ni ma na yi wannan tunanin, even curtain ma da net, and dole ka san har da ɗakin Umma." Numfashi ya sauke sannan ya ce, "Haka ne." Modojin Yidi ce ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Yusuf ne ya amsa yana tashi ya karɓi ƙwaryar hannunta. "Yawa, idan ya tashi sai a bashi ya sha, ga ruwan wankansa can sai kai masa." "To Umma," ya faɗa yana ɗan rusinawa. Fita ta ta bar su a ɗakin. Kallon Modibbo yana faɗin, "Ta yaya za a yi wa Yazid wanka a wannan toilet ɗin? Is too small mutum biyu su shiga." Shafa kansa yana fusgar da iska ya ce, "Ya za a yi Yusuf? Hakan nan zan masa. Fatan mu Allah ya bashi lafiya." Da yammacin ranar Modibbo ya fito don ya ga garin. Duk zuwansa baya yawo, iyakacinsa inda suke zama a karatu. A gaban wani dutse ya tsaya yana jin iska mai sanyi na bugarsa. Lumshe idanunsa ya a hankali sosai, wajen ya masa daɗi. "Bro, ina da plans da yawa a rayuwata. First of all, zan fara yin aure, kuma ina son mace mai kyau, ilimi both side, kuma ta kasance ta yi zurfi a kowane fara, mai gashi doguwa with attractive eyes.
Shape wayayya wadda zan fita da ita ko ina ba tare da na zata ba tare da na ji kunya ba. After that zan buɗe babban building a UK. That is my plan for now. You are not serious wallahi. Wato mami ba ta cikin plan ɗinka ko? Satar kallon mami yayi wanda ita ma su take kalla tana murmushi. Sajensa ya shafo yana ɗan hararar Muktar ya ce, "Mami." Sai kuma ya yi shiru yana tashi ya wuce ɗaki. Dariya Muktar yana girgiza kai ya ce, idan ba aljana ba ban ga inda zai samu mace irin wadda ya siffanta ba. Komai na 100%. Lallai ma yaron nan Modibbo.